Haƙƙin hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense ne ta bayar da lasisi da saka ido haɗi da kula da ayyukan kamfanonin tsaro masu zaman kansu da ke faɗin ƙasar nan. A ƙoƙarin da take yi na tabbatar da hakan, hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense reshen jihar Zamfara takan shirya taruka da horaswa ga jami'an domin ilmantar da su akan yadda ya kamata su riƙa gudanar da ayyukansu. Kwamandan hukumar na jiha, Sani Mustapha, wanda ya jagoranci taron masu ruwa da tsaki na kamfanonin tsaro masu zaman kansu karo na biyu na shekara 2025, ya lissafo irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen samar da zaman lafiya da tsaro ta hanyar kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
Amma yanzu alhamdulillahi mun samu suna kawo mana rahoto na ɓoye, ba mu kaɗai ba, har da sauran jami'an tsaro wanda yaka buƙatar abin nan na gaugawa, ko duk wanda suka kusa gare su, ko 'yan sanda, sai ga sun kai rahoto, kuma sai a samu a ciwo kan matsalar tun mutum da.
Sani Mustapha ya kuma bayyana buƙatar da ke akwai na ci gaba da haɗa gwiwa da hukumomin tsaro domin inganta yanayin tsaron jihar.
Sakona gare su yana jan kunnen su da su jajirce, su ƙara ƙaimi bisa ga aikin da suka yi.
Shugaban ƙungiyar kamfanonin tsaro masu zaman kansu reshen jihar Zamfara, wanda ya samu wakilci a wajen taron, ya yaba ma hukumar bisa shirya taron, abin da ya bayyana cewa zai ƙara inganta yanayin aikinsu. Taron ya dai bayar da dama ga mahalarta na su tattauna akan matsalolin da ke shahuwar ci gaban ƙungiyar kamfanonin tsaro masu zaman kansu a jihar Zamfara. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.